Da take gabatar da jawabi a yayin gudanar da taron, mai ɗakin gwamnan jiha Dr. Hafsat Abdullahi Umar Ganduje, wacce samu wakilcin kwamishinan harkokin mata ta jiha Hajiya Yarda da Mai Kana Abdullahi Bichi, ta bayyana cewa wannan abun alkhairi wani ɓangare ne na ayyukan hidimtawa al'umma wanda gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya kirkire shi tun tsawon shekaru 20 da suka gabata. Dr. Hafsat Abdullahi Umar Ganduje ta bayyana cewa al'ummomin yankunan ƙananan hukumi guda bakwai ne za su amfana daga shirin duba lafiyar tare da ba su magani kyauta a shiyar Bichi, wanda suka hada da Bichi da Kunci da Tsanyawa da Bagwai da Shanono da Ɗanbatta da kuma yankin ƙaramar hukumar Makoda. Daga nan sai ta shawarci waɗanda za su amfana daga shirin da su kasance masu bin doka tare da haƙuri yayin da suke layi domin a tantance su, domin a cewar ta an tanadi isassun magani wanda zai wadaci kowa da kowa.
Mai girma uwar gidan Dr. Abdullahi Umar Ganduje ci gaba da cewa tana godiya 100% a bisa irin goyon baya da gudunmawa da al'ummar jihar Kano suke ba wa mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje, zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano. Tana ƙarawa da cewa da ba dan irin gudunmawar da ake bayarwa ta fahimta da goyon baya ba, to da ba za a samu nasarar da ake samu a wannan gwamnati a ƙarƙashin mulkin mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba.
A nasa ɓangaren, kwamishinan lafiya na jiha Dr. Kabiru Ibrahim Getso ya bayyana cewa gwamnatin jiha na bawa harkar kula da lafiya muhimmancin gaske, don haka ne ma ta ƙirƙiri shirye-shirye daban-daban da nufin cimma burin da aka sanya a gaba.
Bangaren lafiya yana ɗaya daga cikin bangarori guda biyu wanda gwamnati bata sa takunkumi ba wajen ɗaukan ma'aikata saboda mahimmanci da aka ba wannan ɓangare. Wata 2 da suka wuce, a ɓangaren lafiya a ƙarƙashin hukumar kula da asibitoci an ɗau ma'aikata sama da guda 200 wanda suka hada da likitoci da ma'aikatan jinya da pharmacist da kuma ma'aikatan laboratory a ɓangaren gwajin jini domin samar da isassun ma'aikata a asibitocinmu da ke faɗin jihar Kano baki ɗaya.
Dr. Kabiru Ibrahim Getso ya ci gaba da cewa a ƙoƙarin ta na bunƙasa harkar kula da lafiya a faɗin jihar nan, gwamnatin jihar Kano ta kashe naira miliyan 200 domin siyan magunguna da nufin raba su a dukkanin asibitoci da ke faɗin jihar nan, baya ga daga darajar wasu ƙananan cibiyoyin kula da lafiya zuwa manya. Ita ma take nata jawabin, jagorar ma'aikatan lafiya na tsangayar kula da lafiya ta Ganduje Foundation, Dr. Amina Abdullahi Umar Ganduje, ta bayyana cewa sun samar da ƙwararrun ma'aikatan lafiya waɗanda suka haɗa da masu yin tiyata da likitocin kula da lafiyar al'umma da ta iyali da ma sauran ma'aikatan lafiya waɗanda za su duba marasa lafiya tare da rubuta musu magani wanda za a ba su a wajen kyauta.
Wannan ci gabawa ne na ayyukan alkhairi da wannan cibiyar Ganduje take yi, wato ta fita cikin ƙauyuka ta duba marasa lafiya kyauta, kuma ta ba su magani kyauta, ta ba su gidan sauro kyauta. A wannan fitowa da muka zo ƙaramar hukumar Bichi, muna sa ran za mu ga marasa lafiya daga wannan ƙaramar hukuma ta Bichi, daga Ɗanbatta, daga Makoda, daga Bakwai da kuma daga ƙaramar hukumar Kunci da Tsanyawa.
Sauran waɗanda suka gabatar jawabi a yayin taron sun haɗa da shugaban ƙaramar hukumar Bichi Alhaji Sani Muƙaddas Bichi, da manajan darakta na hukumar kwashe shara ta jiha Injiniya Muhammad Adamu Bichi, da mataimakiyar kwamanda janar ta hukumar Hizba ta jiha ɓangaren mata Malama Zara'u Muhammad Umar. Nura Ahmad Dakata ɗauke da rahoton.